Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia ta ƙulle yarjejeniya akan siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Yannick Carrasco, akan kuɗi kusan euro miliyan 20, in ji Jacob Bin. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na shirin miƙa makararren tayi na san ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Conor Gallagher. Duk da haka, an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila yana kan burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kamar yadda jaridar Guardian ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica akan siyan ɗan wasan ta João Neves. An bayyana cewa ɗan wasan na Portugal, wanda aka yi wa laƙabi da sabon Bruno Fernandes, ya buga wasanni 21 a ƙungiyar farko a kakar wasan da ta gabata. Ko yaya, ana tsammanin dukkan wani tayin ɗaukarsa zai kasance mai yiwuwa ne kuma ya iya faruwa a shekarar 2024, in ji Mail Sport. A nan kuma ana sa ran ɗan wasa Cole Palmer zai zama ɗan wasa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta ɗauka a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara, kamar yadda jaridar Telegraph Football ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyoyin Real Betis da Besiktas sun tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a yau domin siyan ɗan wasa Philippe Coutinho. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a buɗe take kuma ta buɗe ƙofa domin barin ɗan wasa Philippe Coutinho ya tafi. Cimma yarjejeniya da ɓangaren kula ɗin ba zai zama matsala ba. Kawo yanzu dai komai ya rage ga masu son sha'awar siyan ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest suna matsawa domin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV and Eindhoven a kan ɗan wasa Ibrahim Sangare. Ana ci gaba da tattaunawa a yau a birnin London domin kammala yarjejeniyar. An tabbatar da cewa ɗan wasa Leonardo Bonucci zai kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. An bayyana cewa ɗan wasa Bonucci ya shirya tafiya Berlin a yau. Kwantiraginsa zai kasance yana aiki har zuwa Yunin shekarar 2024, shekara ɗaya kenan. Bonucci zai buga wasan ƙwallon ƙafa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a ƙungiyar ta Jamus bayan shekaru da yawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Yanzu Bonucci zai buɗe sabon zamani a ƙasar Jamus. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya tsaf domin miƙa tayin neman siyan ɗan wasan Ryan Gravenberch a hukumance. An bayyana cewa ƙungiyar ta Red kawo yanzu suna jiran tabbacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, yayin da ƙungiyar ta Jamus ke buƙatar ɗan wasan da zai mai gurbinsa, wanda aka bayyana cewa ɗan wasa João Palhinha shine babban burin ƙungiyar ta Bundesliga. A nan kuma an kammala ɗan wasan gaba Duban Esteban Zapata zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino. Kuɗin canza wurinsa ya kasance biyan euro miliyan 7 da ƙarin euro miliyan 3. Zai sanya hannu akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2026 tare da karɓar albashin euro miliyan 2.5 a shekara. An tabbatar da cewa za a yi masa gwajin lafiya a gobe bayan da koma masa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta lalace. A nan ma dai an tabbatar da cewa ɗan wasa Tiémoué Bakayoko zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lorient a kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2025. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na shirin ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a yau a kan siyan ɗan wasa Brennan Johnson. An bayyana cewa ƙungiyar ta Spurs na son cimma yarjejeniya a cikin sa'o'i masu zuwa yayin da ake wa'adin ƙarshe na kasuwar bazaran nan. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta ɗauki ɗan wasan ƙasar Ghana Abdul Fatawu Issahaku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting. An bayyana cewa ɗan wasan ya koma ƙungiyar ne a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda rahotanni suka bayyana kwanakin baya. Wani labari ya bayyana cewa akwai yiwuwar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Hugo Ekitike zai iya koma gasar Premier League a cikin wannan 'yan kwanakin. An bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Faransa mai shekaru 21 a duniya baya cikin tsare-tsaren kocin ƙungiyar ta filin wasa na Parc des Princes. Har ma ƙungiyar ta PSG ta bayar da ɗan wasan ga ƙungiyar Eintracht Frankfurt a matsayin wani ɓangare na cinikin ɗan wasan Randal Kolo Muani. An bayyana ƙungiyoyin Crystal Palace, West Ham United da Brentford Su ne ƙungiyoyin Ingila da ake danganta da ɗan wasa Ekitike. PSG a shirye take ta saurari tayi akan ɗan wasan, kuma ƙungiyar a shirye take ta siyar da ɗan wasan akan euro miliyan 30. A nan kuma an bayyana cewa tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Real Madrid Eden Hazard ya samu ƙarin wani tayi daga ƙasar Scotland. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na gefe zai iya bayyana ritayarsa daga buga wasan ƙwallon ƙafa makonni masu zuwa, sai dai idan ya samu tayi daga wata sabuwar ƙungiyar da ta daidai da ra'ayinsa. Hazard ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne bayan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen kwantiraginsa, bayan da ya fama da rauni na tsawon lokaci tun bayan komawarsa ƙungiyar ta Real Madrid. A cewar jaridar AS, ƙungiyoyin Scotland biyu, Rangers da Celtic, na iya kasancewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su zama makomar ɗan wasa Hazard. Baya ga ƙungiyoyin Scotland, Hazard ya samu tuntuɓa daga ƙasar Amurka, Ingila, Sifaniya da Faransa da kuma ƙasar Saudi Arabia, amma duka ya ƙi amincewa da waɗannan tayin. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana sanya ido a ƙarshen kasuwar bazarar nan akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Emile Smith Rowe. Jaridar Times ta ce Arsenal ta yi tayin Smith Rowe ga ƙungiyar Premier League da ba bayyana sunanta ba. Kuma an nuna cewa Aston Villa ita ce ƙungiyar da ake magana a kai, inda tsohon kocin Arsenal Unai Emery ke jagorantar ƙungiyar. An bayyana cewa Emery ya yi aiki tare da Smith Rowe a Arsenal kafin ɗan wasan ya rasa gurbinsa a ƙarƙashin kocin yanzu na ƙungiyar Mikel Arteta. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City na neman kusan fan miliyan 18 domin siyar da ɗan wasan gabanta Kelechi Iheanacho. An bayyana cewa Iheanacho yana ƙasa da watanni 12 a kwantiraginsa kuma baya son sanya hannu akan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta Leicester City. An bayyana Crystal Palace tana sha'awar ɗan wasan gaban, amma ba sa son biyan farashin da Leicester take nema a kansa. Crystal Palace sun yi wa ɗan wasan na Najeriya kimar darajar kusan fan miliyan 10 zuwa fan miliyan 15. Ƙungiyar Taro Hudson ta sanya Iheanacho a matsayin wanda zai mai mata gurbin ɗan wasan gabanta na ƙasar Faransa Philippe Mateta, wanda ake alakanta shi da komawa gasar Bundesliga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan League League guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Source. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Itel mai sauƙi, datar 9 Mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske. Duka a cikin application ɗin ALB Data Source. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana akan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250. Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, To ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.